ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Mun san malam yana da inda zai je yanzu nan, saboda ku ya zauna. In ba za ku yi shiru ba, sai mu tashi mu tafi insha Allah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan center mai albarka, Agga Islamic Center, don gabatar da muhadara ta mata wanda baya cikin tsare-tsaren da aka ba malam, amma da aka nemi alfarmansa kuma ya amince zai gabatar da wannan muhadara din, duk da cewa akwai abin da zai yi a yanzu haka ɗin nan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa malam albarka, ya ƙara masa jagora da kariya da kuma ɗaukaka a duniya da lahira baki ɗaya. Da fatan da Allah za ku saurara ku ji abin da malam zai karantar da mu, ba sai mun yi bayanin malam ba. Ko akwai wacce bata san malam ba nan? Mu kore ta waje yanzu nan. Fal yatafaddal Sheikh mashkuran ma'juran insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga watan 8, 2024, 7 ga watan Safar 1446. Muna cikin wannan Agga Islamic Center cikin garin Yola, jihar Adamawa, a wannan safiya ta Lahadi ko? Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga lamarinmu. Allah kada ya banmu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Kamar yadda liman ya gabatar cewa a cikin tsare-tsaren abin da aka aika mun babu wannan tsarin. Amma da yake wannan limamin shi mai tausayi ne ko mai jibgo aiki ne, sai da ya kirkiro wasu ayyuka guda biyu idafa, ya ƙara su akan waɗanda za a kuma ya san aka ce ayi ba zan ce ba zan ba. Saboda haka da'atan lil imami, inna ma ju'ila al Imamu li yu'tamma bihi, wa iza raka'a farka'u, wa iza sajada fasjudu, wa iza salla qa'iman sallu qa'imin. To Allah ya ba mu sa'a. A matakin da za mu tattauna a awa ɗaya shine matsayin mata a addinin Musulunci. Ina fata wanda suke da abin ɗauka su ɗauka, wanda suke da abin rubutu su rubuta, wanda suke da kaifin ƙwaƙwalwa su haddace. Sannan a ƙarshe zan rage wasu mintuna na yi tambayoyi a kan abin da na gabatar, domin in samu nutsuwa cewa abin da na faɗa ɗin an gane, an fahimta, an riƙe. So da haka maimakon ku yi min tambaya, to ni ne zan yi tambaya. Kuma tambayar da zan yi a cikin karatun da na yi muku ne. Kin ga kenan in biki mai da hankali ki riƙe karatun ba, to ba za ki iya bada amsan tambayar ba. Kuma wasu lokuna ne da wasu saƙonni a cikin karatun, a nan tambayoyin za su fito. Kun san Allah yana da tausayi, zai tambaye mu a lahira, amma sai ya gaya mana amsar don mu shirya. Na'am? Yace zai tambaye ka tambaya uku a kabari, sai ya gaya maka tambayoyin. Amma da caye akwai tambaya uku a kabari, to duk sai mu shiga tashin hankali, mu ta kai kanmu wasu gurare daban, mu ta tafiya nesa.
Amma sai aka ce tambaya uku za a yi ma a kabari, kuma ga amsar. Saboda haka ka tanadi, ka riƙe amsar, ka rayu akan amsar, ka ƙudire amsar, ka kuma gudanar da rayuwarka akan amsar. Ana tambayar ka, amsar za ta fito. Sannan ka tsaya kai da Allah zai ma tambaya huɗu, shi ma sai ya gaya ma tambayoyin, saboda ka mai da hankali rayuwarka ta tafi akan waɗannan tambayoyi, yadda in ka zo ba da amsa ba za ka sha wahala ba. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in: an ilmihi fima amila bi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an jismihi fima ablahu, wa an umrihi kaifa afnahu. Kun ga tambaya ga amsa. To Allah ya ba mu dace. Wato da farko, ita duniyan nan mu asalinmu daga Annabi Adam ne. Annabi Adam kuma daga ƙasa ne. Da haka mai son ta gane asalinta, ta ciko hannunta da ƙasa, ta ce, "O, ashe daga nan muke, nan za mu koma, kuma nan za a fito da mu a ranar alkiyama." Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ba daga biri muke ba, dan wasu malaman kimiyya wai sun gano ɗan adam asalinsa biri ne. Shine ya dinga murɗewa, ya dinga juyewa, ya dinga juyewa, bayan shekara 50,000 sai koma mutum. Wai bayan wata shekara 50,000 ɗin kuma shi mutum ɗin zai koma biri. To da tsabare na hankali. To mu Allah ya gaya mana aya farko a Suratun Nisa cewa asalinmu daga Annabi Adam ne da Hawwa'u, kuma su ne iyayenmu. Don haka dukkanmu nan ‘ya'yan Annabi Adam ne, ‘ya'yan Nana Hawwa'u ne. Aya ta farko a Suratun Nisa, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Nafsin wahidatin a nan duk malaman tafsiri sun yi ittifaki akan cewa Annabi Adam ne. Wa khalaqa minha zawjaha. Zawjaha, kun gani, ha din damirin ya'uda, khalaqa minha zawjaha. Sannan Allah ya halicci matar wannan nafsin wahidatin din, minha, daga Annabi Adam din aka kera Hawwa'u. Wa batha minhuma, daga su biyun, Annabi Adam da Hawwa, batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Duk wani namiji da ke yawo a duniya, duk wace mace take yawo a duniyan nan, to daga Annabi Adam da Hawwa'u aka samar da ita. Saboda haka muna alfahari mu 'ya'yan annabi ne, kuma 'ya'yan Hawwa'u ne, 'ya'yan Annabi Adam ne. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Sai Allah ya ce, wattaqullaha allazi tasaaluna bi. To tunda haka ne, asalin ku ɗaya ne, tushen ku ɗaya ne, babanku Annabi Adam, mamanku Hawwa'u, to wattaqullah. To shi kuma Allahn da ya yi ku daga Adam da Hawwa'u, to ku kiyaye shi. Allazi tasaaluna bihi, wanda in kun tashi magiya ko roƙo ake cewa, dan Allah ka bani, dan Allah kakkai, dan Allah kai. Da an ce maka Allah sai zuciyarka ta sanyi. Dan Allah me yasa ba, don Allah, don Allah, muna magiya da Allah. Wal arham, kuma mu kiyaye zumunta, kada mu yanke ta. Zumunci wanda ya haɗa ku da wance, ko zumunci da ya haɗa ki da wani, wannan zumuntar Allah ya ce kada a yanke ta. Dan dama nasaban ne wa sihira, ko dai sirikinka ko kuma ɗan uwanka, ko sirikinka ko ɗan uwanka. So da haka Allah ya sanya surukuta don ta kawo fahimtar juna tsakanin jama'a, kuma ya sanya nasaba domin ta ɗaure jama'a su dinga ganin mutunci da girma tsakaninsu. Da Allah ya ga dama sai a ruwanmu daga sama, kowa ya ɗiba kawai ya shiga da shi gida, ba wanda ya san kowa, ba wanda yake da asali, ba wanda yake da alaka da kowa. Amma sai Allah ya kaddara wane ya haifi wane, wane ta haifi wance, wane ya haifi wane, wane ta haifi wance. To da wannan ne batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, inna Allaha kana alaikum raqiba. Da haka kenan abu na farko shine Allah ya mana tushe ɗaya. A wannan aya ta nuna babu bambanci tsakanin maza da mata, da namiji da mace duk ɗaya ne a gurin Allah. Duk halittun Allah ne, duk bayin Allah ne. An innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mata shaƙiƙan maza ne, abokan tafiyarsu ne. Da Allah ya tashi Sai namiji da siffan namiji, sai ya mace da siffan mace. Ya kuma ɗorawa mace aikin da ba wanda zai iya sai ita, ya ɗorawa namiji aikin da ba wanda zai iya sai shi. Idan mata ba su yi aikinsu a matsayinsu na mata ba, maza ba su yi aikinsu a matsayinsu na maza ba, to duniya ba ta zauna lafiya ba. Shi yasa shari'a ta la'anci namijin da ke son ya koma mace, da macen da take so ta koma namiji. Domin duk ranar da aka wayi gari ana auren jinsi, ko ana canjin jinsi, ko ana mai da jinsi ya koma jinsi daban, to an riga an rikita abubuwan da Allah ta'ala ya tsara. Shi yasa mace ta gode ma Allah da ya ta mace, namiji ya gode ma Allah da ya shi namiji. Ki tashi ki aikin ki na mace, shi ma ya aikinsa na namiji. Aikin ki na namiji shi zai cika wani gurbi da ba mai iya cikawa a duniya sai ke. Aikin ki na mace shi zai cike wani gurbi a duniya da ba mai iya cikewa sai ke. Aikinsa shi ma na namiji shi zai cike wani gurbi da ba mai iya cikewa a duniya sai shi. So da haka Allah a tsare abin. Duk wanda ya ga ɗabi'an mace, ya ga halin mace, ya ga yanayin mace, ya san akwai wasu ayyuka da Allah ya tanada domin ta yi, kuma wallahi ba wanda zai iya. Ba aikin ƙarfi ba ne, ba aikin gaggawa ba ne, ba aikin sauri ba ne, na'am, ba kuma aiki ne da kowa zai iya a duniya ba sai mace. Wancan aikin kuma da ka gani na ƙarfi, na gaggawa, na kaza na kaza, na rigima, na gwagwarmaya, na naushe-naushe, buge-buge, ɗauke-ɗauke, ajiye-ajiye, wannan dama da gani namiji dama an ce ya fita ne domin ya farauto, ya kamo, ya tattaro, ya kawo, ya ajiye domin ya kula da ke. Saboda Allah ta'ala ya yi mace uwa, ya yi mace ya, ya yi mace ‘yar uwa. A kowane mataki sai da Allah ya mata gatan da ba za ta taɓu ba. Idan kina ‘yar babanki, to nauyinki kaf Allah ya ɗora ne akan babanki, babu nauyi ɗaya da Allah ya ɗora miki lokacin da kike gida a ƙarƙashin mahaifinki. Da haka da cinki, da shanki, da suturarki, da maganinki, da iliminki, da tarbiyyarki, da baki security, duk yana nauyin baba, yana kan baba. Idan kuma baba yayi wannan aikin, shi kuma Allah masa alƙawarin zai shiga aljanna kyauta, saboda ya kula da haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Daga nan sai kuma aikin ya tashi daga kan baba, in kin yi aure sai ya dawo kan miji. To shi kuma wannan mijin an dawo masa da ciyar wannan da da baba ke yi, an dawo masa da shayar wannan da baba ke yi, da sutura, da magani, da abinci, ilimi, da kula da ke, da mutunta ki, da darajta ki, da kimanta ki, da duk sun dawo kan mijinki. Shi kuma in yi wannan aikin, shi kuma yana da aljanna shi ma. Sannan kin tsufa sai a ɗauke aikin ya dawo kan 'ya'yanki, sai a ce wa bil walidaini ihsana. Kai ɗa da wannan matar ta haife ka, ta sha wahalar cikinka, ta sha wahalar haihuwarka, ta sha wahalar shayar da kai, to fa ba za ka shiga aljanna ba sai ka bi ta. Ba za ka samu daɗi a rayuwarka ba sai ka bi ta. Ba za ka samu farin ciki a rayuwarka ba sai ka bi ta. So da haka shi yasa duk girman malami, duk matsayin annabi, duk matsayin shugaba, duk karatunka, duk iliminka, duk sarautarka, duk kuɗinka, ba za ka taɓa wuce babarka ba. Na'am? Shi yasa Annabi Isa cikin aikin da yake cewa wa barran biwalidati. To idan annabi ya ce wa barran biwalidati, kai karan da komiya ma ba za a iya kaɗa da kai ba, ina za ka saka kanka? Annabi Ibrahim ya ce rabbana ghafirli wa liwalidayya. Annabi Nuhu ya ce rabbi ghafirli wa liwalidayya. Allah ta'ala ya ce maka wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kun ga ashe mace ba a watsar da ita ba tana karama, ba a watsar da ita a gidan miji ba, ba a watsar da ita in ta tsufa ba. ‘Ya'yanki su ne securitinki, guard ɗinki, masu kula da ke a lokacin da kika yi shekaru. Lokacin da ke ƙarƙashin mijinki shine komai Allah ya ɗora wa, shi zai tambaya a kanki. Lokacin da yake gidanku kuma nauyi yana kan babanki. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta bamu wata kissa mai ban tausayi ko mai ban al'ajibi, kuma wacce za a ɗauki darasi a cikinta. Ta ce wata rana ina zaune a ɗakina sai wata mata ta yi sallama, ta ce ina neman taimako ne na abinci. Tana da yara mata guda biyu. Ta ce sai na shiga ɗaki na ɗauko mata dabinai guda uku na bata. Sai ta ba wa 'yar dabino ɗaya, ta ba wa 'yar dabino ɗaya.
Ta saka ɗaya a bakinta, har waɗannan ‘ya'ya nata sun yi gaggawa sun cinye nasu. Sai suka ce, "Mama, ƙara mana." Wanne za ta ƙara musu? Wanda yake bakinta. Sai uwan nan ta fito da na cikin bakinta. Duba uwa malam, ta fito da na cikin bakinta, ta tsaga shi biyu, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Ita ta haƙura. ‘Ya'yan nan nata kowa ya ci dabino ɗaya da rabi, amma ita bata ci ba. Wannan abu sai ya burge na Aisha, ta ce wannan kisa sai na gaya wa manzon Allah ita. Da manzon Allah ya shigo, sai na Aisha ta ce masa, "Ya Rasulallah, na ga abin mamaki. Wata uwa ta shigo neman taimako, na samo mata dabino ƙwaya uku, ina ga ta ci ɗaya, kowa a cikin ‘ya'yanta ci ɗaya ɗaya. Amma da yaran suka cinye nasu suka nemi ƙari, sai ta fito da na bakinta ta raba shi biyu ta ba su." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata biyu ko uku, ya kula da su da tarbiyyarsu da iliminsu har ya aurar da su, aljanna ta wajaba a gare shi. Sun haka mutanen da suke cewa Allah ni ban namiji ko Allah ni ban mace, malam kawai ka ce Allah ya baka mai albarka. Wani namijin da wata uwar ta haifa, watakila irin masu nacin nan sai an ba su irin wannan ne, shi ya kashe ta, ɗan nata ne ya kashe ta. Wani ɗan da uban ya haifa shi ya zo yanka uban. Mu muka kamo yaron, muka tambaye shi, me yasa ka yanka babanka? Ya ce yawwa, don ya shiga aljanna. Ba an ce wanda iyanka, wanda ya kashe wani, shi wanda aka kashe zai tafi aljanna, wanda ya kashe shi zai tafi wuta ba? To ni babana ya mun komai, ya sa ni a makaranta, ya bani ilimi, ya mun komai, to ina so ya tafi aljanna, shine na yanka shi domin shi ya tafi aljanna, ni na tafi wuta. Saboda muka gano ashe ƙwaya ike sha, ita ta gaya masa wannan. Har kala ƙwaya, wani masanin ƙwaya ya gaya min sunanta, kuma kana shan wannan ƙwaya ba lissafin da ba za ta baka. Na'am? Yau kun gani ko? To kun ga ka ce Allah ka bani mai albarka. A nan zan shigo muku da kissar Ali Imran. Alu Imran, Imrana babban malami ne, amma Allah bai ba mu kissarsa ko ɗaya ba shi, amma ya ba mu kissar matarsa da zuriyarsa. Shi yasa aka samu wannan sura ta uku, suratu Ali Imran. In an ce aluwa ne, ana nufin matarsa da 'ya'yansa da zuriyarsa. Imran ya rasu ya ban matarsa da ciki. Wannan mata saboda ta san responsibility ɗinta ne, nauyinta ne, ta tarbiyyanci cikinta, ta ba shi kyakkyawar haihuwa, kuma ta ba wa ɗan cikin kyakkyawar reno. Sai ta tashi da daddare tana sallah. Daga ciki ta ce, "Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim." Ya Allah, wannan cikin nawa, abin da ke ciki na yi bakance na ba da shi don yawa addinin ka hidima. Ko me ka bani, ka sa yawa addinin musulunci hidima. Fataqabbal minni innaka antas samiul alim. To me zai faru? Kun san wacce take wannan maganar, abin da take tsammani a bata ɗa namiji, ko? Tunda ta ce wanda zai aiki, kuma an san wannan aikin ba na mace ba ne. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. To sai haihuwa ta zo. Da ta haihu ta duba sai ta ga mace Allah ya bata. Sai ta ce, "Allah, mace na haifa." To dama Allah bai san mace kika haifa ba? Dama Allah ya san mace ya baki tun kafin ma a haife ki, duk Allah ya san me zaki haifa. Amma rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakar kal untha. Tace amma namiji ba mace ba ne, mace ba namiji bace. Wa inni sammaituha Maryam. Ga inda kissar ta fara. Uwa ta ce, Allah na sa mata Maryam. A yaren sun an ce Maryam ana nufin mace mai daraja. Inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ku duba uwa, Har ta fara tunanin jika da ɗan jika da tattaɓa kunne da tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen, har ta tafi ƙarshe. Allah, tun da ka bani mace, to ina maka roƙo, na sa mata suna Maryam, kuma u'izuha bika, Allah, ina neman ka ba wa ‘yata kariya, ba ita kaɗai ba, wa zurriyataha, zuriyarta ma ka ba su kariya. Ku duba uwa mai zurfin tunani, mai dogon tunani, mai hangen nesa. Domin an baka ‘ya macen nan za ta iya haihuwar namiji, in an baka namiji zai iya haihuwar mace. Shi sa Allah ta'ala yake gaya ma masu neman haihuwa, yace lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce mulkin sammai da ƙasa, ku saurara ku ji, na Allah ne shi kadai, kuma ya khluqu ma yasha, abin da ya ga dama yake halitta, ba shawara ake da shi ba, ba kuma ya shawara da kowa. Ya habu liman yasha'u inatha, wani sai Allah ya ta bashi ‘ya'ya mata har ya fara gajiya, ya ma fara jin haushin uwar, wai ke dan Allah ke wai ba ki haifi kowa ba sai mace, sai ka ce ita ce ta yi halittar. Na'am, akwai wanda ya ce min da aka dinga masa haihuwa sai da aka yi tara duk mata, ya ce oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce yanzu nan duka ba nawa ko ɗaya ciki, duk sai na gama tarbiyya kaf, jama'a su ta sallama suna ɗauka, duk a ɗebe su ina kallon su, wannan ya zo ya ɗauki ɗaya tafi, wannan ya zo ya ɗauka, wani daga gaba, wani da yamma, wani kudu, wani arewa. Shikenan kuma in ta yi sa'an miji to ta jawo min ɗa, in ta yi ba ta yi sa'an miji ba sai ya ɗauke min ya. Dama haka ne, ko ka ba wa mai mutuncin da za ta dawo maka da shi, ko ka ba mara mutuncin da zai tafi maka da ita. Su da haka ya ce to shi sa ita Maryamu sai ta yi albarka saboda addu'ar uwa. A nan zan ja hankalinku da wani darasi guda biyu. Na farko, ashe tun ana da ciki ake fara yin burin me kake son ki haifa. Shi yasa duk wani abu na kaɗe-kaɗe, saboda ɗanki in kina jin kiɗa yana ji, in kina jin ƙur'ani yana ji, in ke ‘yar anace ce ko ɗan ƙwairo ce ko shata ce, duk waƙoƙin nan dama kafin ya zo duniya ya haddace su. Yana faɗuwa za ki ga ɗan ƙwairo ki kaya. In kina jin waƙoƙin drama, ɗan drama ne dama, duk ya gama jin diramar. So da haka da ya faɗo duniya da labari na a hannunsa, da gidan Badamasi na da daɗin kowa da manyan mata. Saboda haka inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Ku riƙe nan da kyau. Allah, abin da ke cikin nan nawa ina bakance, ina roƙo, ina fata ka mai da shi abin da zai zama abin darasi. Yau duk duniya ba wanda bai san Maryama ba. Babu wata mace da Allah ya kama sunanta Alƙur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasa. A duk Ƙur'ani babu suna ƙararra wata mace sai Maryama kaɗai. Ita kaɗai ɗin kuma sau 34 Allah ya kama sunanta a cikin Alƙur'ani, har da suratu Maryam. Ko Maryam ɗa ɗaya tak ta haifa a duniya, Isa. Yau Isa nan duk duniya nan ba wanda bai san Isa ba. Kuma kowa yana da tasa aƙida akan Isa. Mu musulmi a gurinmu Annabi Isa manzan Allah ne, bawan Allah ne, ɗan Maryamu ne. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. A wajen Nasara kuma Annabi Isa ɗan Allah ne. A wajen Yahudawa kuma Annabi Isa ɗan zina ne. Su sun ce ai ba a yin ɗa ba uba, ina ta samo shi? Ya Maryamu anna laki haza, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilai. Allah ya jarabci Maryam da ba a taɓa yi wata mace jaraba irin wannan ba duk duniya, ko ba za a sake yi ba.
Ba wata mace a duniya da za ta zo da ɗa ta ce kawai min indillah, babu ita a duniya. Ba za a karɓi wannan da'awar ba har duniya ta tashi. Ta kaɗai ce ta gamu da wannan jarabawa, kuma da kanta aka ƙare ta. Kuma ita ma Allah yana son ya nuna fa kada ka zo ka ce akwai abin da Allah ba zai iya ba. To sai Allah ya yi irin wannan dan ya toshe wannan kafar. Shine Allah yana iya halittar mutum ba uwa ba uba, kamar wa? Zai iya halittar mutum da uwa da uba, kamar wa? Kamar mu baki ɗaya. Zai iya halittar wani da uba ba uwa, kamar Hauwa. Zai iya halittar wani da uwa ba uba, kamar Isa. Kun ga kudura ta cika kenan. Wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ka tsare wannan yatawa, ka tsare zuriyarta min ash-shaytanir rajim. Ashe rigima farko da dan adam yake fara fuskanta a duniyarsa shine rigima da shaytan. Bishahawati wa shubahat. Ya halaka ka, ya karkatar da kai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina yi ma jikoki na Hassan da Husaini addu'a irin wacce Annabi Ibrahim yake ma 'ya'yansa. U'izu kuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. To wannan addu'ar Annabi Ibrahim yake ma 'ya'yansa Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa. Shine Annabi shi ba yake ma 'ya'yansa, jikokinsa, wato Hassan da Hussein yake musu wannan addu'a. Ke ma ana so ki dinga ma 'ya'yanki wannan addu'ar. In ɗaya ne ki ce u'izuka, in ɗaya ce ki ce u'izuki, in su biyu ne u'izukuma, in suna da yawa u'izukum. Kun ga ashe addu'an uwa tana da muhimmanci. Shi sa in na ga uwa akwai wata marhala da ake yawan samun matsala. Ɗaya miji ne yake ba mace matsala, ita ko mace take ba ɗanta matsala. Marhalar ciki yakan canza ɗabi'ar mace. Mai haƙuri ta koma mai faɗa, mai tsafta ta koma mai ƙazanta. Na'am, kalmomin soyayya duk an daina su saboda rigima take ji kawai. To sababbin aure waɗanda ba su san ɗabi'ar mace tana canza an tana da ciki ba, sai ki ga mafi yawa mata a gida suke haihuwa. Ta samu wani mai gaggawa mai sauri, sai an yi abinci sai ta ture ta ce ni ba na cin wannan. Wani ya ce ana ruwa, kawai sai matarsa ta ce ni fa tsire zan ci. Ya ce ana ruwan, ta ce to ina ruwa na? Ya ce sai abin ya ba shi haushi, sai dai ya ce to bari ya je su. Ya samu lema, ya tafi, leman ma ta karye a hanya, ya jike sharkaf. Ya je mai tsiran ma ya shiga wani guri ya lallashe shi dai aka zo. Saboda ana ruwa ma tukubar ta mutu, tsiran ba a samo mai ɗan ɗumi-ɗumi ba. Ya je ya samo shi haka ya kawo, yana ajiyewa sai ta ture, ni ba ɗumi. Tab, ɗauki tsiranka ba ɗumi, ni kifi ma nake so. To wani ya sa matarsa zo mai dalin mai kaza mai kaza za a fitar ta, sai ta ce wai wari ma yake yi. Ya sa turare, ta ce ita ko ba ta son wannan turaren. To duk mutum bai san ɗabi'a ba na ake sallamo mace. Sai ki ga an ce a gida ma ta haihu, ta gamu da mai gaggawa sai ya cillo ta gida ta haihu a can. Ta ma wanda ya san cewa dama haka ɗabi'ar mace tana canza a wannan yanayi, duk abin da ta faɗa ka ce to hajiya an gama. Ka ta lallashinta a dai samu a sauka lafiya. To ita kuma inda take samun nata matsalar, in ta haifi yaro daga wata 6 zuwa shekara guda da wata 6, shi kuma yaro a lokacin ƙiriniya gare shi. Ƙiriniya, zubar da wancan, kifar da wancan, tura wancan, an giza wancan. To ita ma a lokacin za a rama wa uban abinda ta yi uban da ciki, ɗan zai rama masa. Don an samu mai sauri mai gaggawa bata san cewa wannan lokacin zai wuce ba, sai kawai ta fara ɗan banza, shege, lalatacce, ƙiriya mai ƙiriniya, kai suka ce biri. To duk a nan ta lalata shi kaf da waɗannan kalmomin bakin nata. Sai ta samu birin, sai ta samu ɗan banzan, sai ta samu ɗan iskan, sai ta samu shegen, ɗin haka ita ta faɗa da bakinta. Kuma bakinta mai nauyi ne akan yaro. Komai iliminsa da malantarsa da girmansa da sarautarsa, idan ta yi masa baki sai ya kama shi. Kun dai ga Juraiju ai malami ne babba, amma babarsa ta yi masa baki, kuma duk da malantar tasa sai da bakin ya kama shi.
To wata bata san cewa wannan marhalar karewa take ba. Abinda zaki duk ki shiri da ɗanki ya fara rarrafe, to sai ki kanta a sama duk wasu plus plus, duk wata kwalliyar ɗakin ki fa ta ƙare. Wani ɗan ƙora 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 ɗin nan da kuke sa, wasu ƴan gilasa gilasa, wasu ƴan kayan kadan nan, wallahi duk fasa su zai. Shi a gurinsa ya zo duniya ne don ya san me ake yi a ciki. To da aka finciko wancan, jawo wancan, kifar da wancan, in ki aka aje shi ya rarrafe, ya tunkuɗar da wancan, ya buge wancan. To wata sai ki ga kash, inna lillahi, wannan yaro, kash, inna sai kin ɗaga shi kin ci kwalliya malam, kina jira uba dawo, sai ya fetsa miki zawo ko ya miki tumbuɗi na, ko kuma a zo taro ya dinga tsala ihu har ya ishi mutane, ana kidala ina mai ɗan nan. Malam, ba a ce ma mai ɓara ta fita ko da ɗan yana ihu, a batta ta lallashi abinta a hankali. Wata ran ana lacca, sai wata mata ta zo da yaro ya dinga kuka. Sai wani malami ce, ke ina mai ɗan nan? Na sha dakata, masallacin ka dai bai kai na annabi ba, kuma duk ilimin ka dai a wajen annabi ka koya. To annabi sallah yake ji kukan yaro, ya takaita sallar don ta je ta reni ɗanta. Ka firgita masa uwa, ka bar shi ta ja ɗanta a hankali a hankali a hankali, shikenan ba. Tunda annabi bai fidda yaron da ke masa kuka a masallaci ba, kai sai ka fidda wannan? Kun ji su ba? To saboda haka kuma wannan karatun da kuke zuwa da su, suna ji, suna riƙewa, addu'ar da ake yi tana shiga jikinsu. Yasa ku ga ranar Idi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa matan da suke al'ada ma su zo Idi. Aka ce to ai ba su sallah bai ce su zauna kusa da mu, addu'ar da muke da albarkar da ke sauka su ma ta hada da su. Saboda haka wa inni sammaituha Maryam. To kun ga sai Allah, sai an Ibnu Kasir ya ce waccan aya da Allah ya kasa mutane huɗu wajen ba su zuriya, babu annabin da ba dora shi a sikelin wannan ba. Yace in ka ɗauki wanda aka ba mata zaryan ba namiji ko ɗaya, kamar annabi Lut, wa inna lutan laminal mursalin, amma ƴaƴansa duka mata ne, haula'i banati hunna atharu lakum. Ƴaƴansa duka mata ne, bai haifi ɗa ko namiji ɗaya ba, kuma annabin Allah ne. So da haka in ka haifi ƴaƴa mata zaryan, to ka tuno da annabi Lut, shi ma ba shi da ɗa namiji. Sannan sai wanda aka ba maza zaryan kamar annabi Ibrahim, alhamdulillah allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Ƴaƴansa maza ne kuma guda biyu, su kawai Qur'ani ya faɗa, kuma a nan za mu tsaya. Sannan wanda aka haɗa masa cuɗanya masa maza da mata kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya fi ƴaƴa maza nawa? Uku, ya fi ƴaƴa mata huɗu. Amma saboda babu annabi a bayansa, duk sai Allah ya ɗauke mazan suna ƙanana. Dan kada wani ya zo ya ce to kai ni faɗan annabi Muhammadu ne, me za ku, wace kujera za ku ɗora ni? Tunda dai kun ga annabi Nuhu, annabi Ibrahim ya haifi ɗa ya zama annabi, annabi Yaqub ya haifi ɗa ya zama annabi, annabi Ishaq ya haifi ɗa ya zama annabi, annabi Sulaiman, annabi Dawud ya haifi ɗa ya zama annabi, annabi Zakariya ya haifi ɗa ya zama annabi, annabi Muhammad ya haifi ɗa fa sai ya zama me? To sai Allah ya ɗauke su, kada a samu wannan shubahar ko a samu wannan fitina. Wani ma ya zo ya kamfen da wannan, ko ba yadda zaka ka ture shi, zai ta kawo maka kiyasi. To sai Allah ya ɗebe ‘ya'yan suna ƙanana, amma dai ya bashi an gansu, ma duk sai ya ɗauke suna ƙanana. Amma matan kowace a ɗakin mijinta ta rasu, kowace sai da ya mata aure. Ruqayya, Zainab, Ummu Kulsum, Fatima. Kun ga shi Allah ya bashi mazan, ya bashi matan. Sannan wani kuma sai Allah ya bashi aqiman, in ka ce waye ɗansa babu. Yanzu kama annabi Yahya ɗan annabi Zakariya, shi ko aure ma bai ba, hasuran. To saboda haka ina ɗansa? Annabi Isa shi ma ko aure bai ba, ina ɗansa? Babu. Ashe Nana Aisha duk irin sanda manzo Allah ya mata, har ko bari bata taɓa ba. Ruwayar da aka ce ta taɓa yin bari ma ba ta da inganci. Ko bari bata taɓa ba, duk wannan soyayyar da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da zaman alkhairi da zaman ilimi, shekarar ta 10 a gidan manzo Allah, amma ba ta taɓa yin ko bari ba. Kuma kun san a gurin da ake samun ma take, in annabi ya ɗaga hannu ya ce a bata biyu, a bata uku, shikenan. To saboda haka wannan kada ki damu da wannan. Allah ya sanya komai yana da mataki, yana da matsayi. Abubuwan da Allah ya wa mata Alƙur'ani manya-manya guda shida ne, waɗanda A yau da su ne kafirai suke kamfen akan cewa mata su fito daga musulunci, su fita daga kunya, su fita daga ɗabi'arsu, su zo a ba su waɗannan abubuwan guda shida. To kafin ma wani ya ce zai baki, Allah ya baki Alƙur'ani. Saboda haka rashin sanin Ƙur'anin shine ya jawo ma har wasu suke burge mu, muke sha'awa al'adunsu. Abu na farko, za ku ji ana cewa 'yancin rayuwa, kare 'yancin rayuwa, a daina musguna wa mata, a daina takura wa mata, a daina dukan mata, a daina wa mata fyaɗe, a daina azabtar da mata, a daina kashe mata a filin yaƙi ko a filin daga ko kuma a lokacin da aka shiga wani yanayi. Duk inda za a yi rigima a tsallake mace, don bata cancanci wani ya kashe ta ba, tunda bata kashe kowa ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya wuce ana yaƙi, sai ga gawan mace, sai tara sahabbai ce wannan bai kamata a kashe ta ba, ka a sake kashe mace, in dai mu muka kashe to ka a sake zuwa yaƙi a kashe mace, sai dan an ganta ita kuma an mata training, ta yi kwanji, an ba ta bindiga AK-47 tana buɗe wuta. To wannan ai kaga ba za a ƙyale ta ba, dan tunda ta ma fita daga macen ta koma namiji, ta yi kwanji, ta ɗau AK-47 tana buɗe wuta, to wa zai ƙyale ta? Ai sai ta mana don suka gano haka ma sai su koya matan su koma gefe su ce sun ce ba a kashe mace, ku ta ba su wuta. To shi yasa na farko wannan shine matakin farko da Allah ya ɗauka, shine hana kashe mata. Domin lokacin da musulunci ya zo ana kashe mata. Misali, a cikin suratul Takwir Allah ta'ala ce wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan aka tambayi mau'uda, wace ce mau'uda? Wacce aka ɗauke ta aka binne ta. Wato saboda tsananin ƙiyayyar da suke wa mata, mutum baya son haihuwar mace, wa yana ga wahala ce, ka gama wahalarka ka ba wani, kuma ka gama wahalarka wani ya ɗauka, kuma ba ta yaƙi, ba ta baka wani nauyi, sai dai ka ta shan wahalarta. Saboda haka sai suke kyaman mata. Idan aka wa mutum ɗaya ya haƙura, aka yi ta biya haƙura, to ta uku ta shiga uku, daga nan zai fara kashe su, ya ce biyu sun isa. Shine Allah ta'ala ya ce ita kanta sai an tambaye ta ta faɗi waye me ta aka kashe ta, balle kuma wanda ya kashe ta, don da ba ta yi komai ba. Sannan kuka duba cikin wato suratul Nahli, za ku ga Allah ta'ala nan ma ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi ala sa'a ma yahkumun. Idan aka wa ɗayansu bishara, bushira ahaduhum bil untha, aka ce kai ana maka bishara matarka ta haihu, sai ce me aka samu? Aka ce an kuma ita ce ta haifi ita. Dhalla wajhuhu muswaddan, sai fuskarsa ta yi baki, wa huwa kazim, sannan ya ɗaure fuska ya sha kunu ya ɓata rai, maimakon ai murna. To me zai ma wannan ɗan da daga haihuwarsa ma ya fara ganin bala'i a fuska? Ya tawara min alqaumi, sai kiga yana ɓuya, baya shigowa cikin jama'a, saboda ka a dinga nuna shi, a dinga an haifa masa mace, Allah sarki, ashe ta ce ta ƙara haihuwa, ashe irin su aka samu, wai wannan abin ya zama abin zolaya. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin wai da aka wai fa munin ne wa yasa baya shiga jama'a. To ya zai yi? Ayumsikuhu ala hunin, ko ya riƙe shi a wulakance, sai to shi kenan dai a batta dai tunda ba macen ko ɗaya kasu ƙare, amma dai ki je can ki kula da yake. Saboda haka uwa ce za ta yi wahala, za ta ɗauki nauyi, ba ruwan uban. In ta gaishe shi ya mangare ta, ya tunkuɗe ta, ya ture ta, ta hango ga baba ga baba, ta zo hankaɗe ta, ta wulaƙanta ta, haka za ta tashi. Am ya dusu fit turabi, kan rashin imanin ma ya sai ya ce ke ka waɗannan da aka haifa, da ta baya sai ya ɗauki fatanya ya dawa, sai ya je ya haƙa ya haƙa ya haƙa ya haƙa, yarinya tana kuka. An ce wata yarinya ma sai da ta fara wayo, irin ta kai shekara 6 nan zuwa 7, babanta ya kama hannunta suka yi dawa, ya je yana rami, in ya ramin ya ramin ya zauna yana hutawa, sai yarinya ta zo tana goge masa gumi, ta ɗauka ko wani ko abinci yake nema musu, ashe ta za a kashe.
Sai da ya gama shikenan sai ya hankaɗa ta, yana tura ƙasa tana baba, yana tun tana baba har ƙasa ya binne ta ya daina ji. Ya hau kan kabarin kuma ya zauna yana farin ciki ya rabu da tsiya. Wannan farashin imanin ake zuwa lokacin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya dakatar da shi, ya dakatar da shi, ya ce a daina, ka a ƙara kashe mace. Kuma sai Allah ya sa mata suka fito birjik a cikin rayuwar manzo Allah domin a gaya maka cewa fa wannan ya zo ne ya kare 'yancin mata, ya kare darajar mata. Wacce ta haife shi Amina, wacce ta kula da shi yana ƙarami Ummu Aiman Albarakatul Habashiyya, wacce ta shayar da shi Thuwaibatul Aslamiyya da Halimatu Sa'adiyya, wacce take masa wasa yana yaro Shaima'u, wacce ta riƙe shi bayan waɗannan Fadimatu binta Asad mahaifiyar Sayyidina Ali. Mata nawa kenan? Ummuhu Amina, Ummu Ayman Albarakatul Habashiyya, Halimatu Sa'adiyya, Suwaibatul Aslamiyya, Fadimatu binta Asad. An samu nawa? Biyar. Shaima'u ko shida. To sai kuma zo ya haifi huɗu, na haɗa nawa? 10. Ya auri 11. To dan Allah wanda ya zo da mata 21, wannan zaka ga yancin mace? Shi zaka gaya wa wace ce mace? Shema'u ƴar gidan Halimatu Sa'adiyya ce. To saboda haka Allah ya hana. In kika koma cikin wato suratul Isra, za ki ga wasu ma suna da'awar talauci wajen kashe yayansu. La taqtulu auladakum khashyata imlaq. In kika koma suratul An'am, min imlaq, ka ku kashe yayanku can khashyata imlaq, nan kuma min imlaq. In kika sake koma suratul An'ami, qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah ibtira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Waɗannan ayoyi, ɗaya a suratul Isra, biyu a suratul An'am, ɗaya a suratul Takwir. Na'am, suna nuna mana bai halatta a kashe mace. To da haka za mu iya cewa asasi na farko shine 'yancin rayuwa. Daga nan ba a ƙara jin an kashe mace a abin nan ba, ba a ƙara kashe mace. Kuma da annabi sai ya nuna ma matsayin macen da aka haifa masa ya, ita kuma yar ta haifi ya, ta zama mai kenan ta manzo Allah, jika, sunanta Umama. Sai manzo Allah sai zai tafi masallaci, Umama tana yayaye, sai ya ce ba ni jika ta, sai ya ɗau jikarsa sai ya sa ta a hannun sai ya tafi masallaci. Saboda har yanzu ya goge masahabbai wancan al'ada da suka baro ta. Sai ya zo da ita, sai ya riƙe ta, sai ya ce Allahu Akbar, sai ya riƙe yarsa. Idan zai ruku'u sai ya aje ta, sai ya ruku'u. In zai dago daga ruku'un sai ya ɗauko ta sai ya sake riƙe ta. In zai sujada sai ya aje ta, sai ya sujada ɗaya, ya sujada biyu. In zai miƙe sai ya sake ɗaukan ta, sai ya riƙe ta, sai ya sallah da ita. Sahabbai suka ce, malamai suka ce, wani saƙo manzo Allah ke aikawa da wannan? Aka ce saƙon da yawa, amma daga ciki akwai guda uku muhimmai. Na farko, saƙon zuwa ga waɗanda suke zamanin jahiliya, in ku kun ɗauki mace a wulaƙance, to mu a gaban Allah ma in muna sallah muna iya ɗaukan jikanmu mu je da ita gaban Allah. Na biyu, saƙo ga iyaye mata, in kina da yaro mai ture-ture, mai fantsame-fantsame, in za ki sallah sai ki goya ɗanki, ki sallah da abinki. Sannan saƙo zuwa ga al'umma baki ɗaya cewa idan Allah ya baka jika mace, to ka mai da ita mai daraja a gurin ta sama, tana da daraja a gidan kakanta. Gashi an kawo ta reno gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, yancin mallakar kuɗi. Kafin zuwa annabi mu taɓa jin wata mashahuriyar mace mai kuɗi ba. Da mace ta yi kuɗi sai a ƙwace. Shi me za ta yi da shi ita ma banda tsiyarta, kawo a ba babanki. Da haka da gado da kasuwanci Da sana'a. Ba a taɓa samun wata mace da ta shahara tana da kuɗi ba sai na Khadija. Kuma Allah ya haɗa ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi kasuwanci, suka yi sana'a, ya karɓa ya juya, aka samu riba, ta samu nata, ya samu nasa. Allah ya sa suka yi aure. Ta wannan sai ya zama asasin kasuwanci. Ko da suka yi aure, manzo Allah bai hana Nana Khadija ci gaba da kasuwancinta ba. Tana sana'arta, tana juya, tana samun riba. Shi yasa ya ce ma babu wani kuɗi a duniya da ya amfane ni kamar kuɗin Khadija da kuɗin Abubakar. Nana Aisha ta ce ban taɓa ganin Khadija ba, ba mu haɗa zamani da Khadija ba, ba mu haɗa guri da Khadija ba, ba ta taɓa gani ba, ban taɓa ganin ta ba. Amma ba matar da nake kishi da ita a duniya irin Khadija. Kun ji ku fa. Da me yasa to baki ga Khadija ba, ta ganki ba, kike bala'in kishi da Khadija? Tace yawwa, saboda yawan ambatanta da manzo Allah yake, abin yana bata min rai. Mace bata nan amma a ce oh Khadija kaza, Khadija kaza. Tace sai abin ta bata min rai. Tace kuma abu na biyu, bayan yawan ambatanta, sai ya siyo rago, sai ya ce a yanka. In an yanka sai ya daddatsa shi, sai ce kai ka san gidan wance? Eh, kai mata ƙawar Khadija ce. Ka san gidan wance? Eh, ita kuma yar uwar Khadija ce. Ita waccan gidan, ka san gidan Hajiya wance? Eh, to ita ma kai mata cinya ka ce saboda tana zuwa mana lokacin Khadija. Ta ce abin sai ya ƙara shiga rai. Ta ce abu na uku, idan an yi baƙuwa nakan gane, idan na ga ya saki fuska, marhaban, ke ce, sannan ki da zuwa, masha Allah, kai masha Allah, zauna a can. An tambaye sai ce wannan tana zuwa lokacin Khadija. Malam, kun ga soyayya, turu soyayya, ba ta fadawa kwalban Mirinda ba. Wanda dama wannan ta ƙarya ce, tunda ta ina za a shiga kwalban Mirinda? Ya wannan ban ganka ba zan fada kwalban Mirinda. Ya ce to fada mu gani, ta ina ki shiga? Soyayya ta gaskiya, turu soyayya, ba ta nan amma mutuncinta yana nan, ba ta nan amma soyayyata yana nan, ba ta nan kimarta yana nan. Ba ma kimarta ba, ƙawayenta da ƴan uwanta da danginta da masoyanta suna samun daraja a wajen mijinta. Shi sa in za ka yi aure, ba fa mace kaɗai kake aurowa ba, familinta gaba ɗaya fa ka auro. In za ki auri namiji, ba fa shi kaɗai kika aura ba, familinsa gaba ɗaya kika auro. Tunda ba wanda zai raba ki da familin ki, ke ma ba ki raba shi da familinsa ba. Yanzu ne da aka zo da wata shegantaka, sai ta ce kana da uwa? Ka lalle kana da virus, sai na nemi strong antivirus domin na yi deleting ɗin wannan mahaifiyar taka from our lives. Ka ji uwa ke wannan tsiyar. Kuma wata sai ga ita ma ta zama uwa, ana deleting ɗinta ita ma from their lives. Eh, to ai dama abin da kika shi za a yi miki. Ya za ki auri mutum ki kori uwarsa, ki kori danginsa, ki kori abokansa? Ya za ka auro mace ka kori uwarta, ka kori danginta, ka kori ƙawayenta? Me to farin cikin da ta samu a gidanka? Wani ci gaba ta samu a gurinka? Ka wulaƙanta iyayenta, ka wulaƙanta danginta, ka wulaƙanta ƙawayenta. An in za a zo gidanka ana faɗuwar gaba, ba a farin ciki da zuwa gidanka. Sai ce shi fa gidan ka ku zo. Akwai mata da ke cewa kafa ku zo, yana nan. Maimakon su zo yana nan ta gane ma kimarta. Kai, yan uwanki ne suka zo, kai sannunku da zuwa, kai kai kai, na ji daɗi da kuka zo, kai sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Su je su ce ga wallahi ta yi sa'an miji, Allah sarki, da ana ƙwace miji ma wallahi da na ƙwace nata. Ki zo ki tarar da mafiyarsa, ah mama, sannun ki da zuwa, sannu da zuwa. Amma wata sai ta ce wallahi uwan nan tasa tana damun, wallahi ki ganta ta zo da sassafe, bayan na an bata ma wata sake dawowa. Uwa fa kike gaya wa haka ta mijinki, to ya zaki albarka ke kuwa? To shi yasa kun ga turu soyayya ta zamantakewa ta iyali, manzo Allah ya gama koyar da ita. So da haka sai wata mata mijinta ya rasu. Da ya rasu sai bata da 'ya'ya mata guda biyu. To a ƙa'ida in za a raba gado, 'ya'yanta mata biyu suna da sulusani, 2/3. Idan uban nan ya bar 3 billion, to 'ya'yan nan mata suna da 2 billion.
Sai Allah ya ce a ba wa namijin biyu, a ba ta ɗaya. Biyun in kuka kula da kyau, ita take cinye biyun ma. Bayan ko wancan ɗayan nata ne ita kaɗai, ba mai ci duk duniya, sai kuma aka ba wa namiji biyu, kuma aka ce to ɗauki nauyinta. Annafaqatu was-sadaq alaika, kai da ka karɓi biyu. Idan namijin gaskiya ne, uban gaskiya ne, wallahi idan ka tsaya da haƙƙin gidanka, duk sanda ka samu 1 million, to za ka tara iyalanka su suke cinye 800,000 kafin kai kaɗai ka ci 200. Wa ke siyo sabulun wanka? Wa ke siyo sabulun wanki? Wa ke muku ɗinkin sallah? In an je asibiti, wa ake kawo katin ya biya kuɗin magani? An kwantar da ke, wa ke biyan kuɗin gadon? Na in kuna haya, wa ke biyan haya? In ba ruwa, wa ke biyan kuɗin ruwa? In an kawo bil ɗin wuta, wa ke kawo? In kawo bil ɗin ruwa, wa ake kawo? Kuɗin makaranta, wa ake kawo? Wa ke siyan ragon suna? Na to ke me kike yi? Faɗi guda biyu ke da kike yi. Duk abin da kike yi ba kuɗi ya shafa. In kin ga kin ba da kuɗi, to taimako fa kika bayar, amma ba wai shari'a ce, ko kuma mijinki ya samu kasawa, kina da shi ki shigar da naki. Amma ba wai shari'a ce za ki ce ga nassin da ya ce ki fito da kuɗi ki saka a guri kaza ba, ko ki cika na cefa ne. Kai, malamai ma sun ce da za ka auri biloniya, wato wacce ta mallaki biliyan kenan zuwa sama, kai kuma ka mallaki miliyan zuwa ƙasa, wa zai ci da wani? A miliyan ɗinka za a ci, ba a biliyan ɗinta. Ka ce, haba hajiya, baki da imani, kina da biliyan, ina da miliyan, a kai za ka ce za ka iya, kai ka ce za ka iya. To miliyan ɗinka Allah ya ce a ci, ba biliyan ɗina ba. Sai dai na ga dama ɗan gutsuro ba ka bari taka miliyan ɗin ta ƙare, sai ga yadda za a yi. Amma kaka ce amma matan nan ba ta da imani, kina da biliyan, ina da miliyan, in auro ki kuma a dinga cin miliyan ɗina, ke ba a taɓa biliyan ɗin ki. To kana da nasi da ya ce a taɓa biliyan ɗina? Shikenan, naka Allah ya ce a ci. Lirjalu qawwamun 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala wa bima anfaqu min amwalihim. Naka Allah ya ce a ci aka magana. To kaga cikin sauƙi kenan. To saboda haka a wannan wato sai muka ce musu to mun duba Allah ya raba gado shida ne. Shida Allah ya raba gado. 1 over 8, 1 over 6, 1 over 4, 2 over 3 da kuma nisf, rabi, half. Su kenan rabon da Allah ya. A cikin rabon nan guda shida babu inda mace bata shigo ba. Akwai matar da ake bata 1 bisa 8, akwai matar da ake bata 1 bisa 6, akwai matar da ake bata 1 bisa 4, akwai matar da ake bata 1 bisa 3, akwai matar da ake bata 2 bisa 3, akwai matan da ake ba su 2 bisa 3, akwai matan da ake bata rabi, akwai mata ake bata duka. Ashe matsalar lizzakari misal an sai ne ba ko ina ta shafa ba a gado. Ba kowace mace ce da kowane namiji in sun haɗu suke lizzakari misal hazal unsa. Akwai macen da namijin in sun haɗu daidai ma za su raba. Ko? In Kano aka zafa mun shuraka fi sulus. To haka mas'ala ce da kai kake cikin musuluncin ka san me ake yi. To kun je da Allah raba gado. So in kuka duba haba da baza za ku ga matan da suke samun rabin rabin dukiya, babanki ya rasu ke kaɗai ce yasa, ya bar 10 biliyan. Allah ya ce a baki 50 biliyan. Uwarsa na nan, ubansa na nan, duk su je su, amma ke sai kin sami me? 50 biliyan shine nisfin abin da babanki ya bari kaf da gidaje da motoci da shaguna da kantina da akawun da shaya, duka rabi za a baki. Komai kankantanki, komai shekarunki, komai tsufanki. Nisfu ma taraka. Sana akwai za ku sulusani, ke da kanwaki, babanku ya rasu ba ɗa namiji. To sai abin da ya mallaka duka an raba shi uku, ku biyun nan sai an ba ku kaso biyu cikin uku. Idan ke da aka ce a baki 1 bisa 8, dama naki ne yayi. Yanzu uwa tana da 'ya'ya biyu, da namiji da mace, sai uban ya rasu ya ban miliyan 1000.
Sai aka ce a ba wasu 1/8. To ragowan 7/8 ɗin wa za a ba? ‘Ya'yanta. An dawo mata da shi ta nan, an rage mata nan, an ƙara mata ta nan. Dama nata ne. Ba wani abu. 1/6 ga su nan mata barjak masu ci. 1/4 ga shi nan mace, 1/3 ga shi nan. Saboda haka wannan harkin mallaka na kuɗi, musulunci sai wa mace gata ta mallaka. Sadaki da can iyaye suke karɓewa. Shi da abu na uku, sai su karɓa sadaki su cinye. Sai Allah ya dakatar cewa wa'atun nisa'a, ba wa'atul auliya ba karamaka. Wa'atul nisa, an nisa, ku ba wa mata. So da haka sadaki in ma an baka, shi yasa ni duk sanda na ɗaura aure na ce ga sadakin, ina wanda zai karɓa? Sai in ce ina take? A karau kalla ya bata nan, ce to wa zai kai mata? Karɓa. Sai in ce to kai faɗan saƙo ne, kwabo ba za ka cira ba, ko tukuici ba a karɓa a sadaki. Allah ya ce ka je ka danƙa mata. A kowace ta taɓa gaya min, ta ce mala ai ni na ga amfanin sadaki idan ya faɗa hannun mai amana. Ta ce shekaru 25 aka bani sadaki, sai babana ya zo ya ce min kin ga sadakinki, amma in baki shawara. Ta ce baba ba ni, ya ce akwai filaye da gwamnati ta yanka a nan filin a baya, zan cika miki sai a saya aje miki filin. Aka ɗauki sadakin ya cika mata, aka sai fili aka aje. Malam ana nan guri na haɓaka, guri na haɓaka, sai nan bayan shekaru kamar 10 sai babanta ya ce biki magana filinki ba, yanzu ya zo ya taya miliyan 30. Na ce a'a. Ta ce filin nawa? Ya ce i, miliyan 30. Wani ya zo ya ce yana so, na ce a'a, ba sai wa za a yi ba yanzu, ko a karɓo miki miliyan 30 ɗin. Ta ji wai yanzu ita tana da har miliyan 30. Yasa aka ce a bada gona ko a bada awaki ko a bada kuɗi, musulunci bai ce ga yawan sadaki ba. In duk yolan nan taka ce aka zo aure ka ce ka ba mace, shikenan kalas. Ba mutumin da ya ce yayi yawa a duniya. Wa ataitum ihdahunna qintaran. In kana da shi da yawa ka bayar, in kana da kaɗan ka bayar. To da Allah ya san wani a wajensa mai yawan auren wani kaɗan ne kuma. Yanzu wani zai bada biliyan, sai a ce sadaki biliyan. To shi a gurinsa biliyan ɗin nan fa kamar fa naira 10 ne. Wani kuma ya bada 50 ma shi fa yayi fa ƙoƙari. Wataƙila 50 ɗin ma sai da abokinsa ya cika 20 a ciki. To ba a haɗa kowa da kowa, kowa akwai irin damar. Shi sa malamai suka ce ka ai masa iyaka a sama, ka ai masa iyaka a ƙasa. To anan suka samu saɓani wajen ƙasa. Da Imam Malik da Imam Abu Hanifa suka yi masa iyaka, Imam Ahmad, Imam Shafi'i da yake malaman hadisi ne su sun fi ƙwarewa hadisi, duk da su ma sauran malaman hadisi ne, su suka ce ba iyaka a ƙasa. To kun ji sadaki. Sannan na huɗu, aure. In an zo aure, wa yake zaɓen miji? Iyaye ne ko ‘ya'ya ko ku su biyun? Ki zaɓo ya gamsu, ko ya zaɓo ki gamsu. Amma ba a wa iyaye dole, ba a yi wa mata dole. Ba za ki ce wa babanki, baba ni fa shi nake so ko ba ka so? Shi ma zai zo ya ce ke ko ba kya so ni ina so ba. A'a, ki kawo wanda yake so, ya kawo wanda kike so. Saboda da auliya'u da mace kowa yana da haƙƙi. Ba za a zo aure a cire babanki ba, ba za a zo aure kuma a cire ki ba. Shi yasa yake cewa albikiru tusta'azanu wa iznuha sumatuha wasayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. So masu waɗanda za a wa aure ɗayan biyu ne, ko bazawara ko budurwa. Ba na uku ai, tunda ba ɗaura mai aure aure ai. To sai annabi ya faɗi yadda ake auren bazawara da yadda ake auren budurwa. Ce bazawara tunda ta taɓa yi, wa ya san me ya fito da ita? Wataƙila ta ci ɗan karen duka ne, ko ta ci ɗan karen wahala ne, ko ita ta ko ita aka yi mata. Ba wanda ya sa abin da ya fito da ita, ko ta faɗa ko bata faɗa ba. To an zo na biyu tana da yanci, ita za ta fitar da mijin ma da kanta, ta tura shi wajen babanta, ta ce baba ɗaura mana aure, wannan yayi mun. Saboda ta taɓa ɗanɗanawa, in ta sake ɗauko wanda bai dace ba kanta ta yawa. A haƙƙo bi nafsiha min waliha. Ita kuwa wannan da ba taɓa yi ba, wani zai iya zuwa yaudare ta, musamman yanzu da ake application na kalmomin soyayya. Wani sai ya je ɗauko application mai message 1000, Ya saka a wayarsa, duk da safe ya tura miki ɗaya, ya wacce ban ganta ba, ya wace ce, ya ashe duk ƙarya yake yi, baccin sa yake, jiya ban yi bacci ba ƙarya yake yi, jiya ban sha ruwa ba ƙarya yake yi, saboda ke na yi azumi ƙarya yake, na yi kiyamul laili, duk abin da ya gaya miki ƙarya ne, a application yake tura miki, ba shi ya rubuta da kansa ba. To wannan sai ta ce Allah sarki, wallahi zan mutu saboda shi, kuma shi ma duk ƙarya ne. To ke kuma da saurin yarda, to shi yasa aka ce babanki ya tsaya a nan ya tace. Yar university ce, babanta ya ce ke aure kike so ko karatu? Zaɓi ɗaya. Ta gama sakandire. Ya ce aure ko karatu ko duka biyun? Ta ce baba karatu. Ya ce to kake kawo min miji sai kin kawo min kwalin digiri, ba na wasa. Kakki saurayi sai kin gama karatu, tunda kin zaɓi karatun. Domin an shiga jami'a da soyayya harasa biyan ake gaba ɗaya, ba auren ba karatu. Kin tafi university ke karatu, kin haɗu da wani yana ta bushe miki kunne, za ka nazarin karatun, fahimtar karatun, yin karatun duk ya watse, kuma ƙarya yake, ba aure ki zai ba, ya ɓata miki lokaci, ya lalata miki karatu. In kuma aure zaki, to ki kawo miji a miki aure, a agreement da shi cewa an yi aure zaki karatu, ku je ku karatun ku a ɗakin miji. Ce kowanne ni zan iya yi. Ta ce karatu. Ya ce to ga lambata, duk wanda ya tare ki ya ce yana son ki, ki ce ya kira babanki. Wannan shine darajarki. Kake amsa wa kowa, kake ba kowa lambaki. Zaka tana da fiyanci, ah hajiya ina zuwa? Ta ce jami'a. Rage miki hanya? Ta ce babana ce kan shiga motar kowa. Ce eh to lalle kam. To ba ni lambaki. Ta ce babana ce in ba da lambarsa. Ce to eh to gaskiya ne, to sai an jima. Ta ce sai an jima. To kai yanzu dama ta ƙarya yake yi, to zaka kira babanta ne kai masa ƙarya? Shi zaka ce masa zaka faɗo daga sama saboda shi? Sai sa a kamo ka. Wanki ko babanki a ba da lambarsa, inda gaske yake zai kira wanki ko kira babanki. Alhaji yaushe zan zo? Wallahi na ga wance. A to ku zo da mahaifanka da yan uwanka da danginka, ku zo a zauna a tattauna. In ya gamsu ya ce to wanda kika turo ɗin nan na gamsu da shi, na yi bincike, sai ku je a ci gaba da addu'a. Kin ga ya zo da daraja. Amma kun haɗa a hanya, kun gama daidaitawa a hanya, yadda wani yawan wani kawai sai gashi wai ta ce ka je ka samu babana. Bayan sun gama daidaitawa wai je ga babanta, shine shi kuma ya kawai je kawo nasa baban, kawai sai ya ci kwalliya ya tafi. Yaji assalamu alaikum. Uban ya ce wa alaikum assalam. Ce a ni ne wanda wance ta ce zan zo. Ce to masha Allah. To ya aka yi? Ce eh mun gama daidaitawa ne, shine na zo in gaya ma. Ya ce kun gama daidaita? Ya ce to ku je ku ɗaura auren ku mana, me nawa a ciki? Kenan ni ba ni da amfani, sai da ku gama daidaitawa, to ban ma san waye kai ba hakun daidaita. To abin da ke jawo kenan yara suke kawo mana ƙara hisba. Malam, na fitar da mijin aure, babana ya ce baya so. Zan ce zo zo zo, nutsu, kwantar da hankalinki, abu mai sauƙi ne. Kafin ki fitar kin tura babanki shi? Ko ne zo, ta zan mata aure, na fidda miji, ta ce ba ta so. Na ce kafin ka fidda mijin ka tura mata shi ta ce tana so? Ya za ku tafka kuskure ku zo ku ɗora musulunci? Ba a ɗora musulunci. Ke kin tura shi babanki ya yarda da shi, kai ka tura mata ta yarda da shi, to ya za a aure kowa bai yarda ba? Wani ya ce mafi daraja aure, kun ga mafi daraja aure shine wanda mutum shida suke so: babanka da babanta, babarka da babarta, da kai da ita. In dai shidan nan ana so, to an zauna lafiya. Amma yanzu wata ta bugo min daga wata jiha, akara makalla, wallahi muna ta neman ka ni da saurayina, mun yi ta neman lamban wayarka ba a samu ba. Nace to yau an samu, me ya faru? Wallahi aure zamani da shi, mun gama daidaita, babarsa ta ce ba ta so. Nace to yanzu ya kuke so a wa babar tasa? Eh to ɗayan biyu, ko dai ka lallashe ta ta yarda, ko kuma mu je mu yi abin mu ko ba ta yarda ba. Nace tabɗi jan. Nace yanzu to ke tsakaninki da Allah, yanzu ke ce uwar, ke ce uwar, ɗanki ya miki haka zaki ji daɗi? Tunda ta ce ba ta so, a saurare ta. Ko baba, me yasa ba kya so?
Mata da kuke gan suna da kaifin basira. Ka za ka je ka ɗauko wani abin da kai baka san me ka ɗauko ba. Ita uwarka ta gama bincike ta ƙarƙashin ƙasa, ta gano abin da kai baka gano ba. Ko mata akwai su da dogon kunne. Duk gidan da zaka je ka aure, wallahi kafin ka je babarka ta san waye a gidan. In mayu ne ma ta sani wallahi. Kai nan kana ta kallon fuska, babarka ta san mayu ne. Sai ka zo ta ce ba za a yi ba, ko ba ta gaya maka ba, saboda in ka je ka faɗa, ita kuma cewa za a yi ta kawo evidence. Amma kakakku can ta taɓa cinye wani, ita kuma ta riƙe. Ko an taɓa yin wani abin kunya a zuriyar, ko kuma sun yi rigima da babarta da babarka ba sa shiri, kai baka sani ba. Sun yi firamare tare ko sun yi islamiyya tare, sun yi rigima, ta riƙe ta, ita ma ta riƙe ta. Wannan auren ba sa aka ci ba, sai ta yadda waccan tsohuwar gabar. Duk baka san dalili ba, sai ka lallaba babarka, ka fara kawo mata matar, ka fara kawo mata, ko ka ce kai zaɓo min baba, wace kala kake so, kaza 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 kaza. Yanzu ka riga ka riƙe ta. Da mu a can yadda muka shina, ban san ko nan haka kuke ba. In an kawo amarya, uwar miji ake fara kaiwa kafin a kai ta ɗakin miji. Wajen babarsa ake kai a ce hajjiya ga amana. To wallahi matan da an aka ce wa babarka ga amana, duk sanda kuka yi faɗa waccan take ba gaskiya. Ko wanda ya ce duk sanda muka yi faɗa da matata har bana so babata ta ci, kullum ita a gurinta ita ce mai gaskiya. Har ma matar ta gane ce sai in gaya wa baba, yin ta ba ta haƙuri. Saboda da aka tashi auren ba a kawo ta gidan miji ba, sai aka kai wa babarsa, aka ce wa baba ita ta kawo gidan mijin ga amana. Ita kuma kullum amanan nan take kiyayewa. Ce dan Allah ka bani kunya, ka gani suka ba amana yarinya, dan Allah ka lallaba ta. Ita ma sai ta zo ta yi matsiya, ta ce wallahi in ka matsa ba sai in gaya wa baba. Sai ta ba ta haƙuri. To saboda haka akwai wannan mutuncin. To kun ga wannan shine abin da musulunci yayi don a samu fahimtar juna, a daina auren dole. Manzon Allah ya ware aure biyu, na bazawara da na budurwa, yana nan a cikin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim. Yace kakku wa ƴaƴanku auren dole, kakku aurar da su ga mazan da ba sa so ko ba su gamsu da su ko ba su yarda da su ba. Daga nan rayuwa ta lalace. Daga nan wata sai a shekara 20 kawai zaune take wallahi dan biyayya, amma ba ta so. To kada a sake. Sannan ilimi. Da can mata ba taɓa jin wata mashahuriyar mace ko ma a wata hadara ba, ko a Rumawa, ko a Farisawa, ko a Indiyawa, ko a Sinawa, ko a Larabawa, ba a taɓa jin mashahuriyar mai ilimi ba kafin zuwan musulunci. Sai da musulunci ya zo ya fara assasawa mata makaranta. Daga nan aka samu Nana Aisha, Nana Fatima, Ummu Salama, Zainab binti Ummu Salama. Aka dinga samun mata masu ilimi, masu ɗimbin ilimi, waɗanda suka assasa makarantu suke karantar da mutane. A musulunci ya zo da mata ilimi. Kafin zuwansa babu ilimi ga mata. In kuma akwai, a wani littafi aka faɗi wata ƙasa wata mashahuriyar mace mai ilimi? Har aka samu Bibi, wata malama hadisi, aka samu Karima, ita ma malamar hadisi wacce ta ruwaito Sahihul Bukhari. Cikin mafi ingancin ruwayar Bukhari akwai ruwayar Karima. Mace ce kuma malama ce. Bibi malama hadisi ce, har littafi gare ta. Gashi na an yi littafi akan mata da suka shahara suka goge a fannoni daban-daban na rayuwa. Tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wata sana'a da kuka shina a duniya mata suna yi. Sana aka ba mata dama su yi sana'a, su yi ayyuka. Shi sa da muka taso a unguwarmu, na san gidaje 60 a unguwarmu, kowane gida ana sana'a. Can ana kosai, can ana waina, can ana mai, can ana kwakumeti, can ana yin kaza, can ana alewa, can ana matsar mai, can muke siyo dan wake, can duk suna ƙwaƙwalwa ta yanzu, duk zan tuno mai yin kosan unguwarmu, mai yin kunu unguwarmu, mai yin kaza. Mata ba sa zama haka. Kuma unguwannin ko wataƙila ban san ko akwai wannan ba, amma mu haka muke, kowane gida da sana'a. Kuma wannan sana'o'i da mata suke yi, yan ƙananan abubuwa ba ma a gaya wa maza, su suke mana. Da ka zo da wajen baba ita za ta ɗauko, ta buɗe taskirarta, ta ɗauko naira, kwabo, naira abin nan ta baka. Babanka ma bai san duk an kashe wannan matsalar ba. To da haka sana'o'i ga mata, aikin yi ga mata, ilimi ga mata, musulunci ya asasa wannan. Na ƙarshe, shigo da mata cikin harkokin sana'a. Sana'o'i ga mata babban al'amari, abin nan wato shigar su cikin harkokin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara buɗewa mata makaranta. Suka ce ya Rasulallah, muna da mata, maza suna ta karatu, mu ba ma samun dama, muna can muna kula da ka ware mana rana.
Wato ba su yadda a karan, duk da mazansu suna karantar da su, amma sun fi son manzon Allah ya karantar da su da kansu don su samu ahlil isnad. Manzon Allah ya ce to ku haɗu a guri kaza, nan ne makarantar ku. Shine institution na farko na mata zalla da aka fara yi a duniya. Manzon Allah ne fara asasa university tsantsan mata, full mata da suke gudanar da ita. Har cikin karatun da yake musu sai da wata tarwaito mana, wata ce ya Rasulullah ina da tambaya, da ya ce duk wacce take da 'ya'ya ƙanana suka rasu guda uku, Allah zai shigar da ita aljanna saboda tausayin 'ya'ya. Wata ce ya Rasulullah ko da biyu ne? Ce ko da biyu ne. Wata ce ko da ɗaya ne? Ce ko da ɗaya ne. Saboda ita wata ɗayan ne, in aka ce sai biyu to sai ta dinga jiran wanda zai zo ya mutu. Wata biyun ne in an ce lalle sai uku, to ita kuma da ta ce aka Allah sarki yanzu ni mai biyu kenan na tashi a banza, da aka ce ko biyun ne ma. Wannan yana cin karatun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa mata zalla waɗanda suka rawaito mana irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattauna da su. Wata mata za ta zo ta wa Annabi tambaya kai tsaye ta ce ya Rasulullah ina da tambaya, wai me hukuncin kaza kaza kaza. A take cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'ahunna al-haya'u min an yatafaqqahana fid din. Madalla da mata, matan Madina waɗanda kunya bata hana su je su ilimi ba. Akwai littafi da nake rubuta akan mata 100 da suka shahara tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan zamani, yana nan akan hanya littafin zai fito. Kowace mace da abin da ta shahara da shi, kowace mace da irin matsayin abin da take yi. Za ku ga mata masu sana'o'i iri-iri daban-daban da zai ba ku sha'awa, waɗanda yanzu a wannan zamanin ma ba ma a la'akari da irin waɗannan. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko matan da suka shahara da irin waɗannan wato al'amari, wanda zan ba ku misali daga cikinsu. Daga cikinsu akwai wato matar da ko matan da su sun shahara ne, ko sun yi fice ne, ko sun yi suna ne, ko an san su ne da sana'a daban-daban da abubuwa daban-daban. Daga ciki akwai wanda su da ilimi suka shahara. In ana maganar mata masu ilimi dole ka kawo su. Daga ci akwai Aisha Ummul Muminin, akwai Ummu Salama Ummul Muminin. Wannan tana da hadisi 2210, wannan tana da hadisi 374. Sannan akwai mata waɗanda su kuma da karantarwa suka shahara, makaranta gare su tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai matar Jabir dan Abdullah, tana da makaranta. Akwai Ashifa bintu Abdullah, tana da makaranta. Akwai Aisha Ummul Mu'minin, tana da fuqaha sab'a wanda ita ta koyar da su Abdullah bin Zubair, wanda ya zama manyan malamai mashahurai, ita ta karantar da su. Sannan akwai wanda suka shahara da ruwayar hadisi bayan waɗancan. Akwai Asma'u binti Abubakar, akwai Asma'u binti Umais, akwai Asma'u binti Yazid bin Sakan, akwai Ummu Habiba, akwai Ummu Haram, akwai Ummu Salama, akwai Ummu Sulaimin, akwai Ummu Atiya, akwai Hafsa, akwai Rubayyi'u, akwai Zainab As-Saqafiyya, akwai Zainab binti Abi Salama, akwai Zainab binti Jahsh, akwai Safiya binti Huyay, akwai Aisha, akwai Fatima, akwai Maimuna. Duk waɗannan a ɓangaren ruwayan hadisi suka shahara. Kowace za ga yawan hadisanta. Akwai wanda kuma fuqaha'u ne, faqihiya ce, ta shahara da ilimin fiqh. Daga cikinsu akwai Asma'u binti Abubakar, akwai Zainab binta Abi Salama, akwai Safiya, akwai Aisha, akwai wata mata ake ta Nisa'ul Ansar. Sannan akwai waɗanda suka shahara da hadda Qur'ani izo 60 da hadisai dubu dubu a kanta. Ai ashe ba ai ba a fito da ku ana ba ku dama ne. Yanzu da aka fara bawa mata dama suna shiga harkar ilimi, yanzu ba ku ga sun shahara ba. Na je wani faculty na a medicine a wata jami'a a Gombe, sai na ga student ɗin kaso 75 mata ne wanda suke medicine. Sai muke magana da shi chief medical director ɗin, sai ce ma abin mamaki malam, duk shekara student ɗin da muke yayewa mata sun fi yawa. Yace har tsoro nake fa nan gaba wallahi mata su ƙwace ilimi. Bangaren hadda Qur'ani da maza suke shiga gasa, yanzu ba mata suna shiga ba, suna na ɗaya a ƙasa, su yi na ɗaya a duniya. Wannan me ya nuna mana? Ya nuna mana irin yadda cewa ashe akwai mata da in aka ba su dama za su yi ilimi. Cikinsu akwai yar uwar Amrata binta Abdurrahman, akwai Ummu Salama, akwai Ummu Hisham, akwai Ummu Waraka, ita limamiya ce ma banda iliminta. Akwai Hafsa, akwai Aisha, akwai Fatimatu bintu Qais.
Sannan akwai wanda suka shahara da rubutu, komai suka ji su rubuta. A cikinsu akwai Ummu Salama, akwai Ummu Kulsum, akwai Hafsa, akwai Shifa yar Abdullah. Sannan akwai waɗanda su kuma a filin jihadi ma an za a fita jihadi da su ake zuwa, su dafa abinci, su duba marasa lafiya, in ma ta kama su ɗau makami don su kare mazansu da 'ya'yansu da addininsu suna yi. Akwai Asma'u binti Yazid, akwai Ummu Salitin, akwai Ummu Sulaimin, akwai Ummu Atiya, akwai Umara Nasiba bintu Ka'abin, akwai Rubayi'u, akwai Aisha, akwai Fatima. Akwai waɗanda ma kai har yaƙi aka tafi da su akan jirgin ruwa, irin su Ummu Haramin bintu Milhan a hadisin Bukhari. Akwai Fakhita bintu Qaraza, ita ma ta shiga wannan. Akwai waɗanda kuma har shahada suka yi a tafarkin Allah, irin su Ummu Haramin ɗin, irin su Ummu Waraka, irin su Zainab, irin su Sumayya bintu Ammar bin Yasir. Sannan akwai waɗanda suka shahara da waƙa da adab, suna da waƙoƙi. Akwai Arwa bintul Harith, akwai Arwa bintu Abdul Muttalib, akwai Asma'u bintu Abubakar, akwai Ummul Fadli, akwai Ummu Aiman, akwai Khansa. Khansa tana da waƙar da ba wata waƙa a duniya a fanninta da ya kai nata. Tana da ɗan uwa da aka kashe shi a zamanin jahiliya, ta yi masa waƙoƙin da an ce waƙar babu, ba a taɓa yin waƙa ta nuna soyayya ga ɗan uwa irin wacce ta yi ba, da nuna baƙin cikin rabuwa da shi. Ta ce walaula kasratul baqin hauli ala ikhwanihim la qataltu nafsi. Ta ce in banda na ga wasu sun ƴan uwansu sun mutu da danginsu suna kuka, ta ce wallahi da na kashe kaina, amma baƙin cikin wasu yakan sassauta min nawa, domin ashe su ma an jarabce su yadda aka jarabce ni. Akwai waɗanda suka shahada balaga ta baki da fasaha ta magana, irin su Asma bintu Abubakar, irin su Asma bintu Yazid, irin su Ummu Ba'abadin Al-Khuzaiya wacce ta siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Hafsa, irin su Safiya, irin su Duba'a, irin su Fatima, irin su Aisha. Waɗannan duk sun shahara a waɗannan fannin. Akwai kuma waɗanda suka shahara wajen ba da shawara, har manzon Allah wata ta ba shawara. Wace ce wannan? Asma'u bint Ummu Salama ko Ummu Salama, su Ummu Sulaimin, su Barira, su Khadija, su mata Jabir, su Zainab bintu Jahash, su Shifa, su Aisha. Akwai wanda suka shahara da fiɗina da zaka, suna da kaifin hankali da kaifin basira, irin su Ummu Salama da Aisha. Akwai wanda suke sun shahara a ɓangaren kunya, kamar Asma'u, lokacin da Annabi ya ce to zo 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 rage miki hanya, saboda yan matarsa ce, sai ta abin nan ta koma gefe, irin su Fatima. Akwai waɗanda su kuma ziyafa, in za a yi abincin baƙi su ake ba, saboda hannunsu ya faɗa, sun iya girki. Ita ƙwararriya ce a girki, inda ana son a fita kunyar baƙi to a bata ta girka. Da yanzu girkin da ake yi ana na ana waya, ana ci ana kallon labari na, sai dai ka ji miya ta ƙone. Mafi yawan masu gida yanzu ba sa cin abinci mai daɗi, saboda duk ya ƙone a wajen kalle-kalle da shiga social media da shiga TikTok. To haka nan suke. Akwai waɗanda suka shahara a diyafa, isal, a kirat, a du'aba. Akwai waɗanda suka shahara akan wato ɗib, ilimin likitanci da ilimin magani. Su ma an samu mata 16 a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka shahara a ɓangaren likitanci da kuma aikin jinya da kuma yi wa marasa lafiya wato first aid, bayar da taimakon gaggawa. Akwai wacce ma ruƙuya take wa mata, in an samu aljani ya buge wata, ita za ta zo ta yi mata ruƙa. An samu mata uku. Akwai 'yan hisba ma, mata masu aikin hisba, kama Samra'u binti Nahikin al-Asadiyya. Akwai Ashifa bintu Abdullah, wacce lokacin sai na Umar ya bata kula da hisba kasuwa, cewa duk wanda ya tauye mudu ta kamo shi. Akwai waɗanda suka shahara da kasuwanci irin su Asma'u bintu Mukharriba, irin su Ummu Anmarin, su ma an samu mata, su Hindu bintu Utuba. Akwai wanda suka shahara da sana'a ta hannu kamar Zainab bintu Jahsh, tana yin saƙa, ita ake kiranta Ummu Masakin. Akwai wanda shahara da ɗinki, maɗinkiya ce, kamar Suhaila bintu Mas'ud, wacce ta wa Annabi ɗinki, ita ƙwararriyar tela ce, a zamanin Annabi aka yi ta. Akwai wacce ta shahara da saƙa irin su Tahana'u bintu Kulaibin. Akwai wanda suka shahara da jima, sana'ar jima, Ummu Salama tana cikin su, domin lokacin da Annabi zai aure ta ma da ya tura ɗan saƙon an same ta tana jima fata. Akwai waɗanda kuma suke da siƙaya irin sana'ar ban ruwa ko aikin ruwa. Akwai waɗanda kuma suka shahara a ɓangaren wato a taulid, ɓangaren ungozomanci, su ma an samu mata da yawa a nan. Akwai waɗanda suke sana'ar shayarwa, idan mace ta haihu ta ce ba za ta shayar ba ko ba ta da nono za ta shayar, ita sai a nemo ta ta shayar a biya ta. Akwai waɗanda kuma suka shahara da sana'ar kiwo.
Akwai waɗanda kuma ma ita aikinta ta zo ta share masallaci. Wannan mata da Annabi ya je kabarinta ya mata sallah, mai sharan masallaci, imra'atun sauda. Akwai waɗanda suka shahara kuma a ɓangaren zina da mikiyaj, su kuma kwalliya suke wa mata. In za a yi aure su ake kai wasu kintsaki. Za ki rabu da gidan uba, za ki tafi gidan miji, to su za su kintsa ki, waye miji, wace ce ke ya ki nan. Kin san abin da ake kira mata kuwa? To fa bacci ya ƙare in kika yi aure. Ki kula da miji, ki kula da ɗa, ki kula da gida. Security gidan kaf yana hannunki. Ɗakin miji security sa na hannunki, ɗakinki, tsakar gida, duk abin da ke gidan. Home economic, ya za a yi kula da taɓarya da muciya da wuƙa da matsefata da allura, ya za a kula da kananzir, ina ake ajiye shi, ina ake aje kaza, kada ɗa ya sha ko ya faɗo kansa ya ji ciwo, a ina ake ɗora abubuwa masu nauyi, ina ake abubuwa marasa nauyi. Duk waɗannan su kuma aikinsu kenan, su tsara ki in za ki tafi gidan miji, su koya miki yadda ake kwalliya da yadda ake tsafta. Don wata abin da ke fito da ta gidan miji rashin tsafta. Wata ran wata mata na ce akwai wani wallahi ya kawo min ƙarar matarsa ba ta da tsafta. Sai ta yi dariya ta ce, malam, in dai bata koyi tsafta tana yarinya ba, wallahi sai dai ya haƙuri. Ta ce ba a koyan tsafta a gidan miji, saboda ita tsafta kullum sai an yi ta ne. To in mace mai nauyin jiki ce ba za ta iya ba, kawai ka ce nemo mata 'yan aiki, amma ba ta iya ba, ba ta koya tana yarinya ba. Kullum ki tashi ki gyara can, ki gyara can, ki share can, ki goge can, baki iya ba a gida, a an gama da ki. Akwai waɗanda su kuma wanka suke wa mamata. In an yi rasuwa, ƙananan yara da mata a kira su su yi wanka. An samu mata 10 a nan. Akwai kuma waɗanda su sun shahara ne a ɓangaren ba da sadaka. In ana neman taimako saboda kuɗinsu suna gaba-gaba wajen baya. Wasu kuma a ibada aka san su, wasu yawan zikiri, wasu gudun duniya, wasu haƙuri, wasu yi shahara wajen bin iyaye, wasu kuma a itikafi ma ake jin sunansu, wasu kuma sun yi wato Annabi ya je bakunta gidansu an ga abin da suka nuna, da sauran ire-iren waɗannan mata waɗanda kowanne akwai misali, akwai kissa, akwai labari akan irin waɗannan. Da kun ga ashe kenan mata a musulunce ba abin da za ku ce wa Allah sai dai ku ce alhamdulillah. Abin da kawai yake nauyi shine ku a karantar da ku, ba kawai abin da aka fi karantar da mata ibada kawai da kuɗin jinin al'ada. Kai ka ce iya abin da ya hau kansu kenan a musulunci. Duk da aka sa karatu sai a sa na tauhidi, a sa na ibada, yana da muhimmanci, su ne kuma farko. Amma akwai ɓangaren rayuwar gaba ɗayanta ka san musulunci fa babu wata ƙofa da ya toshe wa mata face suna yi, ana suna ciki kuma ana yi da su. To Allah ya muku albarka, ya ma 'ya'yanku albarka, ya ma zuriyarku albarka. Masu aure a cikin ku Allah zaunar da su lafiya da mazansu, wanda ba su yi auren ba Allah ya ba su maza na gari, waɗanda kuma suke da matsala a gidan mijin nasu Allah ya daidaita. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. To sai tambayoyi na guda uku da zan yi, da fatan kun shirya. Ba ka musu ruwan sha ba wannan, ko ba a ba da ruwan sha?
Ana bayarwa duk wanda za ta amsa sai mu bata ruwa ta sha.
Ni ma ba a kawo min ba. A sai wacce za ta amsa. An za a yi lacca irin wannan sai a kawo ruwa. Wannan nawa ne? To tambaya ta farko. A wajen rabon gado, mun ce Allah ya raba gado kashi kaza. Wato za ta iya kawo mana wannan kashe-kashen? Ko ta yi tsauri tambayar? To ga wata can ta ɗaga hannu, bismillah, ta shajiya. Kai mata speaker mu ji. Amma fa ba duba za ki dinga ba.
Ka ba su sai su mika mata.
Ba su su miƙa mata.
Eh, akwai.
Na'am, za ta iya ɗaukan 1/8. Na'am. A ta kawai faɗi dai suna ba sai kin faɗi 1/8. 1/4. Za ta iya karɓar rabi. 2/3. Za ta iya duka. Saura ɗaya tak. A 1/6. Ta amsa ta fito? Allahu akbar.
To liman ya ce za a baki kyauta Alƙur'ani, ni kuma zan ƙara miki da 5,000 akan wani amsa da kika bayar. Liman, sai ka ɗauko ƙur'anin.
Gashi nan an je a ɗauko. Za a kawo yanzu nan.
Ni kuma ga 5,000 ɗina.
Ni ne ko mastan? Wai shi ne ko malam, ga malamin su nan.
Ba ta na ruwanmu da malamin su, ai ba malamin muka tambaya ba.
Ya ce shi ne ko masta.
Tambaya ta biyu, musulunci yawa mace gata da abubuwa guda shida a cikin Alƙur'ani, guda shida da muka kawo.
Kowa na ɗaga hannu.
To liman, wace ce? Sun daga da yawa yau. Wace ce za ta yi, liman?
A to tunda an yi nan gefen, a yi tsakiya.
To tsakiya, wace ce a tsakiya?
Ga wata nan Ta farkon nan, eh.
Ina take? Farko farko? To, bismillah. Biki sa sosai a can din zaki yawa. Ya ba ta ‘yancin rayuwa ɗaya. Ya ba ta ‘yancin yin ilimi. ‘Yancin yin sana'a. Na'am. Wajen ka ai mata auren dole. Hudu. Na biyar. In yawa a bata sadaki. Na shida. Kafa a tuna mata, kowa ya shiru. Ɗaya rage mata yanzu. Tunano, tunano. Mallaka gado ko? Allahu akbar. To ita ma wannan ta samu kyauta ta 5,000 da kuma Alƙur'ani izu 60. Ɗauko mata Alƙur'ani.
Eh, ana kawo yanzu nan insha Allah. Malam Musa zai kawo yanzu.
Na?
Yawa, gashi nan zai kawo.
To ga 5,000. Ga kuma Alƙur'ani. Tambaya ta ƙarshe. Mun ce Allah ta'ala wajen bayar da zuriya ya kasa mutane kashi huɗu. Mun faɗi kashi hudun kuma kowane mun kawo misalin wasu annabawa da suka faɗo a cikin wannan kashin. Wa za ta kawo kashin ta kawo annabawan da sunayensu?
Ta nan gefen Malam Musa za a zaɓa. An yi nan, an yi nan, saura nan gefen.
An yi nan, wai liman ya ce kuma a zaɓi nan gefen dan to wa za a fara da ita?
Malam Musa a zaɓen mana.
Malam Musa zaɓo.
To.
To, kin ji amsa ko tambayar? Annabuwa? A hajiya, kawo kawo na kurfi. Ba annabi Nuhu a ciki. Ba annabi Nuhu. Ba annabi Nuhu, hajiya.
Na.
Ko ba shiga da tambayar ba ne? Annabawa, mun ce Allah ya kasa ba mutane wajen kyautar zuriya. Sai muka ce wani ‘ya'yansa duk mata ne, wani ‘ya'yansa duk maza ne, wani aka haɗa masa maza da mata, wani kuma ma ba su taɓa haihuwa ba kuma a cikin annabawa. Ai an wuce ki, an wuce ki hajiya, ga wata can ta karɓa.
Ga wata can ta karɓa.
Na'am. Wa alaikum salam. Akwai annabi, shi a wani ɓangare ya faɗo? Duk ‘ya'yansa mata ne, ha'ulai banati.
Na.
Na biyu, wa? Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko? Na uku. Na'am.
Masha Allah, saura ɗaya.
To ita ma ta samu kyautar 5,000 da kuma Alƙur'ani izu 60.
Eh.
To, saboda haka muna fata wata ma a cikinku za ta yi ƙoƙari ta rubuta laccan nan ta zama ɗan ƙaramin littafi. Wata Allah yanzu jiya muna yin lacca a nan. Akwai wani profesa da ya zo, tsohon VC na Modibbo Adama University. Yana nan a zaune jiya ana lacca. Abinda na faɗa duk ya rubuta shi gaba ɗaya da Turanci. Muna tashi da muka za mu gaisa, ya ce, "Ai malam, ga laccar ka nan gaba ɗaya. Duk abubuwan da ka faɗa ɗin nan jiya gashi na tsara su, na mai da su littafi." To ta yawa wata a cikinku tana da basirar da za ta ji wannan laccar ta rubuce ta, sai ta kawo liman. To mu kuma za mu sai da za mu ɗauki nauyi a buga laccar, a buga ta ta zama ɗan ƙaramin littafi, matsayin mata a musulunci. Sannan kuma ita za a yi mata kyauta, gagarumar kyauta fa. So da haka wannan ce gasar da na sa. So da haka waɗanda za su iya rubuta wannan lacca, in ma da Fulatanci, in ma da Hausa, in ma da Turanci, to ta zo ta samu liman. Idan ta rubuta aka ba ƙwararru suka duba suka ga littafin yayi, akwai wanda za mu sa a ɗauki nauyin a buga a raba shi kyauta. Ita kuma da ta yi wannan ƙoƙarin, to ita kuma za mu sa a yi mata, za a yi mata wata gagarumar kyauta. Wata kuma fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, wata hal mutanafisat. So da haka a dage, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa albarka. Game da liman ya gaya muku, akwai can ana jira na a wajen Muslim Council, za a ɗan yi bayani. Wannan lacca taku, kamar shi wannan malamin da kuke gani, ku yi masa addu'a. Da wasu mata suka ce, mu a cikin shirin da kuka yi ban ji an ce mu mata kuma ga lokacin da za a yi ba mu tamu laccar ba. Na ce, to laifinka ne liman, sai ka gyara. Ya ce, to ai kai kuma lokacinka. Na ce sai mu dakatar da wancan, mu ba su haƙuri tun da iyaye ne, sai a fara zuwa a gabatar muku, da an gama sai mu wuce can. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Abubakar, mu tafi ko? Allah ya saka da.